Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Inda a yanzu haka cece-kuce ya ɓarke a ƙasar Mali akan batun wato kashe wasu fararen huluna, wanda kuma ake zargin wato jami'an tsaron ƙasar ne suka aikata. Sai dai gwamnatin ƙasar ta musanta haka, kuma tana tabbatar da cewa zargin wato wasu ɓata gari ne wanda suke neman wato jawo rigima tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa. Inda a gefe guda kuwa za ku ji a yanzu haka ana ci gaba da wato cece-kuce akan batun wato kalamin wato Nasir El-Rufa'i, wanda a yanzu haka wasu jigajigan wato jam'iyyar PDP suka fito suka soki kalamin na Nasir El-Rufa'i. Wanda ka san cewa Nasir El-Rufa'i ya gayyaci dukkan wasu 'yan jam'iyyun adawa da su baro jam'iyyunsu su dawo wato jam'iyyar SDP domin su haɗe kansu domin yaƙar wato jam'iyyar APC. Sai wasu jigajigan wato jam'iyyar ta PDP na ganin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma Nasir El-Rufa'i bai isa ya sa masu doka su bi ba. A gefe kuwa za ku ji a yanzu haka ana shirin wato shiga daftarin wato zaman lafiya na wato tattaunawa tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa a wannan lokaci. Kamar yadda wato Benjamin Netanyahu ya tabbatar da a wannan lokaci zai ba da wato goyon baya ganin wato yankin na Gaza a yanzu haka ya sami 'yancin kansa, kuma zai goyi bayan wato zaman lafiya, kuma zai goyi bayan wato wannan zama da ake shirin yi tsakanin wato ƙungiyar Hamas da kuma wato ƙungiyar Isra'ila a wannan lokaci. Wanda babu shakka ka san cewa ƙasashe da dama a yanzu haka sun shiga wato wannan magana, kuma burinsu shi ne su ga wato yankin Gaza ya samu zaman lafiya kamar yadda ya fara samu. To wato waɗannan ƙasashe suna shishigewa ne ba don komai ba, sai illa yadda ake yawan kashe mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba ya ƙazanta a yankin na Gaza baki ɗaya, da kuma wato jikkata al'umma da kuma wato rasa muhallan al'umma da dama a yankin na Gaza sama da 20,000 a wannan rikici da aka yi tsakanin wato Hamas da kuma Isra'ilan. To masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance yau ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka kamar yadda ake shirin wato tsagaita wuta a yankin na Gaza baki ɗaya na diman da'iman, haka wato yanzu haka shugaba Trump ke iya bakin ƙoƙarinsa ganin wato ya shawo kan wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Ukraine domin wato daina wannan rikici da suke yi a junansu. Sai dai a wannan lokaci wato shugaban Ukraine wato Vladimir Zelensky ya aminta wato da wannan zama da ake shirin yi domin tabbatar da wato zaman lafiya a yankin na Gaza. Sai dai wato Putin a wannan lokaci ya tabbatar cewa bai yarda da wannan zama ba, amma yana da wato wasu ƙa'idoji wanda babu shakka zai gindaya su, kuma idan aka bi su to fa babu shakka za a samu zaman lafiya tsakanin wato wannan ƙasar Rasha da kuma Ukraine. Za a samu wato daina kai wato hare-haren da ake ci gaba da kaiwa a wannan lokaci.
To masu sauraro, menene ra'ayinka akan irin wannan abubuwan da ke faruwa a nahiyar duniyar baki ɗaya? Ba wai wato iya yankin Gaza ne suke fama da wannan rikici ba, akwai wato faɗan da yake tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ta Ukraine. Wanda kuma ka ji yadda wato wasu jigajigan jam'iyyar PDP, wato kamar Sule Lamido, ya fito ya yi jawabi akan kalaman wato Nasir El-Rufai a kansu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kar ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.